الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي المتقين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، shugabannin ƙungiyar Izala da dukkanin membobin da muka haɗu a nan, ina karanta muna gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jagorancin wannan takarda wadda Imam Abubakar Hassan Nasarawa, limamin masallacin Aliyu bin Almadini, zai gabatar, wadda daraktan samina ya riga ya bayanin awa 1 take ɗauke da ita, tare da ta'aliki na minti 10 da kuma yiwuwar minti 15 na tattaunawa. Kamin gabatar da mai fefar na ya fara magana, ina gabatar da takaitaccen tarihinsa. Sunansa Abubakar Hassan, yana zaune a unguwar Nasarawa, Arkilla. An haife shi a shekara ta 1974, yanzu kenan yana da shekaru 48 a duniya. Ya yi karatunsa na firamare a makarantar Muhammad Bidda Model Primary School, ya kuma yi karatunsa na secondary a Sultan Atiku Secondary School. Allah ya albarkace shi da zuwa Jami'ar Musulunci ta Saye da ke ƙasar Nijar, inda ya karanci usulul fiqh. Sannan ya dawo nan ya yi masters a Jami'ar Mujaddadi Dan Fodiyo, inda ya yi MA a Islamic Studies. Malam Abubakar Hassan yana da mata biyu da 'ya'ya bakwai, kuma shine limamin masallacin Juma'a na Aliyu bin Madini da ke anguwar Arkilla, ɗaya daga cikin masallatayya mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto. Ya ku a madadin shugabannin wannan ƙungiya, ina amfani da wannan dama, mai girma shugaban zama, domin ba da dama ga shi malam da zai gabatar da fifa don ya fara gabatar da takardarsa. Karmakallahu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan zama mai albarka a yau 2 ga watan Sha'ban, shekara ta 1443 bayan hijirar shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu domin gabatar da mahadara mai matuƙar muhimmanci wadda ta shafi masu kiran sallah da kuma shi kansa kiran sallah, mai taken al'adhan wal ma'adhinuna fi mizan shari'a. A kamun mu shiga cikin wannan takarda, akwai gyaran da nake so mu yi a can shekara ta biyu kusa ga shekara ta ƙarshe, wanda aka sa al-mu'assisu limadrasatil Madina sanawiyar jama'iyya liddirasat al-arabiyya. Sai a gyara shi, kuskure ne na mataba'a, kada a tafi da shi a haka. المؤسس لمدرسة المدينة الثانوية الجماعية للدراسات العربية. Wannan takaddar ko muhadarar ta ƙunshi abubuwa har guda 12. Na ɗaya, akwai abin da ya shafi Muƙaddima. Na biyu, akwai abin da ya shafi ma'anar kiran sallah da iƙama a mizanin shari'a. Na uku, akwai tarihin yadda aka fara kiran sallah. Na huɗu, akwai falalar kiran sallah da masu kiran sallah. Na biyar, akwai hukuncin kiran sallah da iƙama. Na shida, akwai siffar kiran sallah da iƙama da kuma yadda malamai suka yi saɓani game da kiran sallah. Na bakwai, akwai abin da ake faɗa, zikirin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani wanda ake faɗa lokacin kiran sallah. Na takwas, akwai ladubban masu kiran sallah. Na tara ya ƙunshi a lafazin "as-salatu khairun minan nawm" da ake faɗa a lokacin sallah asuba. Na 10, akwai bidiyo'in da mutane suka ƙaga game da abin da ya shafi kiran sallah. Na 11, akwai kammalawa. Na 12 kuma akwai littattafan da aka yi amfani da su a cikin wannan takarda. A taƙaice dai wannan shine abin da wannan takarda ta ƙunsa. Akwai kuma a wasu matsalolin da ba a riga aka shigar da su ba lura da lokaci nan, amma wurin bayani kuma za a shigo da su, kama abin da ya shafi abin da ake faɗa lokacin da ake iƙama, da kuma abin da ya shafi matsalar a kiran sallah, abin nan karɓa ma mai kiran sallah fiye da ɗaya. Idan aka samu masallatai wato suna kiran sallah, kamar yadda muke da albarkar masallatai yanzu, to akwai wannan matsala, malamai sun tattauna game da ita. In ka karɓa mu wannan masallacin kuma wancan su ma suka yi kira, su shi ma za ka karɓa musu, ya zama dole sai ka karɓa musu ko kuma ba dole ba ne? To wannan dai kusan shi ne abin da wannan takarda take ƙunshi da shi. Lura da lokaci shi yasa aka ambaci waɗannan nukat. Abin da lokaci ya bamu, insha Allah za mu tattauna, amma dai muhimman matsalolin da muka san cewa lallai akwai su, su za a yi magana game da su kamin wannan cikar wannan lokaci. Na farko, kamar da muka gani a shafi na farko, akwai muƙaddima wadda kuma ba sai an shiga a cikinta ba. Sannan na biyu kuma akwai abin da ya shafi mafhumul adan a cikin shahi na uku. Wannan kuma abin da ya sa muke son mu karanta shi, mu fara da shi, saboda wato ya ba da sura ta abin da za mu yi karatu a kai. Shi al'adan fil lugha, akwai kurakuran da mutane suke faɗa game da al'adhan. Wasu na cewa al'adhan. To kun ga al'adhan jam'i ne na uzun, wato kunne kenan. Amma in za a kira shi daidai za a ce al'adhanu, wato saboda ya kamata mu kiyaye da karatun wannan kalma. Al'adhanu wal iqamatu fi shar'i. To shi me ma'anar kiran sallah a shari'a? Huwa al-i'lam bi shay'i. A ma'anar kiran sallah a luga shine sanar da wani abu. Domin shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa adhanun minallahi wa rasuluhu, wato wa rasule, wa adhanun minallahi wa rasule, wannan shela ce daga Allah da kuma manzansa, ai ilamun, sanarwa ko shela. Wa ammal adhanu fi shar'i fa huwa ta'abbudu lillah. Shi kiran sallah a shari'a shine bauta ma Allah, bil i'lam bi dukhuli waqti salah, ta hanyar sanar da jama'a cewa lokacin sallah ya shiga, bi zikrin maksusin, da wani irin zikiri na musamman. Wato kiran sallah mutum ba zai zo ya fassara shi ba kenan da yaren shi da yake ji ya ce ya kira sallah. Dole sai ya yi shi da yaren Larabci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan shi sai a kira shi kiran sallah. Au li'ilamu bi waqti salati bi alfazin ma'aluma maksusa al-mashru'a. Sannan wato wata ma'ana shine Shi kiran sallah ɗin nan shine sanarwa da shigar lokacin sallah da wasu labzuzzuka sanannu kuma na musamman mashru'iyya, waɗanda aka shar'anta, aka same su ta hanyar ruwaya daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi ake kira kiran sallah. Sannan wata hikima ta kiran sallah shine, kamar yadda muka ga wato a zamanmu na ƙasa, duk za a buɗe gidan rediyo ko gidan talabishin da safe sai an sa takin Najeriya, in kuma za a rufe a sa takin Najeriya, wanda yake nuna martaba ƙasa kenan ko? To amma shi kuma kiran sallah ɗin nan, shi ta bayan sanarwar nan da yake martaba addinin Allah ne, da shaida muke cewa har yanzu nan dai wato addinin Musulunci yana da izza, yana da ƙarfi, shi yasa aka maimaita waɗannan lafzuzzuka. Kun ga kenan hikimar da take ga kiran sallah ta bayan sanarwa ne game da lokacin sallah, su kuma wani abu ne wanda ke nuna martaba ta addinin Allah da kuma martaba shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa har yanzu goyon bayanmu yana nan Allah ga manzonka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine ma'anar kiran sallah. Shi yasa ma suka ce lallai wato al'ummar da ta zauna ba ta kira sallah ba, to ba za a ɗauke su a matsayin musulmi ba, saboda ba su kimanta addinin ba kuma ba su martaba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka shi yasa a nan a maluma suka ba da wannan ma'ana ta shari'a game da kiran sallah. Sai iqama. Ita iqama wato masdar ne na aqama min iqamati shay'i idza ja'altahu mustaqima. Wato malamai sun san abin da ake kira masdar, so babu buƙatar a sai an shiga a nan. Abin da ake nufi nan a shari'a huwal ilamu bil qiyami ila salati. Abin da iqama take nuhi sanarwa ne cewa an tsai da sallah. Ita ma ana yin ta bi zikirin maksusin, da wani irin ambato ko kuma lafzuzzuka na musamman, warada min ash-shari'il hakim, waɗanda suka bijiro aka ruwaito su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huma min sha'airillah. Kiran sallah da iqama suna daga cikin manya-manyan alamomi, gimshiƙai na addini. Idan annabi ya aika sariya, sansanin yaƙi, ba za su auka magari ba sai sun saurari, sun tsaya, sun yi dako, wato salloli guda biyar, lokuta guda biyar, tsawon yini ɗaya suna dako, su ji cewa in ba a kira sallah ba, to sannan su yi hukunci ga waɗanda ba su kira sallah ɗin nan ba da cewa kafirai ne, ya halatta a yaƙe su. To kun ga kenan saboda kasancewar mahimmancin kiran sallah, kun ga ya sa wato an ba da tsari na duk inda ba a ji shi ba a yi ma jama'an nan hukunci, ko da ko akwai musulmi cikinsu, amma ne musu hukunci saboda rashin ba su yi kiran sallah ba. Sai nan ba za mu shiga a cikin wannan balura da muna da abubuwa da yawa yadda kiran sallah, yadda aka shar'anta kiran sallah. Wannan dai kawai muna son mu kawar da shubha wadda ake yadawa cewa lokacin da Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya shiga musulunci, ana kiran musulunci, ana kiran sallah da gora. So ko da ya shiga musulunci kuma sai an ka hana, aka ce wato ya hana a yi kiran sallah da gora, aka ɗaga sauti aka kira sallah. To wannan kuma shubha ce wadda bata inganta ba. Ba a taɓa kiran sallah a garin Makka ba. Kiran sallah dama an fara shi ne a Madina, kuma wanda suka karanta wannan ɗan takaitaccen bayani za su iya fahimtar cewa kiran sallah a Madina aka fara shi, domin a Madina ne aka kawwana majmu'a, ba a taɓa kiran sallah a Makka ba. So a sahaha wannan abubuwan da ake faɗa na takalidanci, da yawa daga cikin wasu mutane sun tafi da wannan tarihin. Sai mu je ga gaba ta wata ainihi biyar game da wato shahi na huɗu game da falalar kiran sallah da kuma masu kiran sallah. Wannan abin da yasa za mu tsokaci a kan shi saboda irin shubhar da ake sanyawa cewa wanda suke kiran sallah wato za su yi saurin mutuwa. Abin da ake faɗa kenan.
Haka ake ta yayyaɗawa cewa lalle wanda suke kiran sallah, har ya sa matasa ma suna kiran sallah. Ni na ga wani dattijo da ya ga ɗansa yana kiran sallah, sai sa aka kira shi ya ce masa, "Wane, na ji an ce kai baka ga aikin da ya kamata kai ba a cikin addini sai kiran sallah. Ai irin ka bai kamata a ce a kiran sallah ba." Saboda wanda mu abin da muka sani, wanda suke kiran sallah sai sun ba 60 baya, to sannan ne za su kira sallah. To kuga wannan shubha ce wadda ya kamata a sahaha ta, mutane su san cewa kiran sallan nan fa wani al'amari ne mai girma a cikin addini. Akwai hadisai da yawa. Ɗaya daga cikin hadisan da za mu karanta a nan shine abin da Muawiya bin Abi Sufyan, yadda Allah ta ƙara tabbata gare shi, ya ruwaito shi, yana cewa manzon Allah ya ce, "Innal mu'azzinina atwalun nasi a'naqan yawmal qiyama." Lalle masu kiran sallah su suka fi tsawon wuya a ranar alkiyama. Magana tsawon wuya ɗin nan an tattauna ta, wato za mu ga cewa malamai sun yi saɓani game da abin da ake nufi da tsawon wuya. Wasu suka ce wato wai in an haɗu a ranar alkiyama, su masu tsawo, masu kiran sallah su suka fi zumuɗi game da wato abin da ya shafi rahama Allah. Wato gashi nan abin da wato ainihin marubuta ko kuma malamai suka ce game da wannan. A wasu kuma kamar Nadr bin Shumail rahimahullah daga cikin malamai yake cewa idan a kiyama ta tsaya, mutane suka rinka zuha, zuha ya kawo ma wasu ga wuya a ranar alkiyama, wato sai su masu kiran sallah sai Allah ya tsawaita musu wayoyinsu su yi tsawo don wannan zuhan kada ya wato ya kai gare su. Wannan kun ga shi ma wani nau'i ne na falala. Wasu suka ce a'a, abin da ake nihi da tsawon wuya ɗin nan shine, suka ɗauki kalmar a matsayin majaz, cewa kalmar nan ta kiran ta tsawon wuya abin da take nihi shine wato shugabanni ne a ranar alkiyama. To saboda su Larabawa suna cewa wato shugabanninsu cewa masu tsawon wuya, in wannan suna kiran shugabanninsu da masu tsawon wuya. Amma dai wato abin da Ibnu Hayyan ya faɗa shine ma'ana wannan tsawon wuya ɗin ana barin shi a matsayin haƙiƙani ba majaz ba, cewa lalle Allah zai sanya musu tsawon wuya na duk abin da ake a ranar alkiyama suna gani, babu masu iya kare su. Za su wannan wani irin nau'in daraja ne gare su. Wasu falaloli da ake ambato, abin da ya sa ba mu tsaya game da ambatonsu ba saboda ba su inganta ba, amma wannan ya inganta, kuma shi kaɗai idan aka tsaya a kan shi yana nuna daraja ta masu kiran sallah. Kuma akwai addu'a ta musamman da manzon Allah ya yi ga masu kiran sallah, kuma ya yi addu'a wato kyakkyawa ga masu kiran sallah. Shi ma wannan hadisin yana da magana, shi yasa ba a shigo da shi ba. Ala ayi hal dai, abin da ya kamata mu sahaha cikin mafahim namu shine kiran sallah, mai kiran sallah yana da babban matsayi a wurin Allah, domin duk wanda zai kira mutane ya lurar da su lokacin da suka shagalta su dawo su yi sallah, wadda ita ce kuma mafi girman ibada a cikin addinin Allah, to yana da matsayi a wurin Ubangiji. Kuma ba shakka a wannan dukkan masallatan da suka zo suka yi sallah, to yana da tashi, yana da nashi sakamako na kasancewarsa shine musabbabi na gayyatar su zuwa ga bautar Allah. Allah ya ganar da mu. Hukuncin kiran sallah shi ma ba za mu shiga gare shi ba, lura da abin da ya shafi lokaci. Sai sifar kiran sallah da iƙama da kuma wato ainihi saɓanin da malamai suka yi. Wato malamai sun yi saɓani game da kiran sallah a abin nan a huskoki guda huɗu. Abin da ya sa muke son mu yi wannan, mu shiga cikin wannan gundarin abin nan, domin kusan nan ne gizo ke saƙa. Da yawa daga cikin wasu ahli sunna suna ganin in aka yi kiran sallah wani nau'i wanda shi bai san shi ba, kuma tare da ya inganta daga manzon Allah, sai ƙoƙari ya inkarinsa. Akwai wata rana wani ya yi kiran sallah irin wanda Abdullahi dan Abbas aka ya ruwaito, sai wani ya ce masa, "A'a, wannan kiran sallan da ka yi ya inganta, Amma yanzu ba zamanin da aka irin wannan kiran sallan ba ne. To kun ga wanga bai dace ba. Ya kamata abin da yake sunna ya tabbata sunna. Sunnar da can ita ce sunnar yanzu, kuma ita ce sunnar gobe, kuma ita ce sunna har ila qiyamis sa'a. Na'am, abu na farko shine kiran sallar a mutanen Madina. Shine za ku ga an sa masa a sifatul wato ula, shine wato tasniyatu takbir. Za a yi kabbarbari guda biyu kacal fihi a cikin wannan kiran sallah, wa tarbi'ar shahadatain, sannan kuma za a karanta wato ashhadu an la ilaha illallah da kuma ashhadu anna Muhammadan rasulullah so huɗu, a biyantar da su. Wa baqihi muthanna, sauran duka sai a yi su biyu biyu biyu. Mai kiran sallah zai karanta ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai dakata. Daga nan kuma ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai daga sautinsa, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sauran kuma kamar da kuka sani sai karanta. Wannan shine kiran sallar mutanen Madina, kuma hatta yanzu wanda suke halarta sun san shine kiran sallar mutanen Madina. Irin shine sai wani ya ce masa ai yanzu ba shi ake yayi ba. Subhanallah. To kun ga bai kamata ba. Wannan ya inganta daga sunna. Kuma in kuka duba a Jamakahi na 9, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 819 cikin daga ruwaya Abi Mahzura da Abdullahi bin Zaid al-Ansari, Allah ya kara musu yadda. Wannan ya inganta. So saboda haka wannan mun ji abin gansa. Sai mu zo ga na biyu kuma shine tarbi'ut takbir al-awwal wa shahadataini wa tasniyatu baqi al-adhan. Na biyu shine tarbi'ut takbir, wanda galibi masallatai mu suka fi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan sai a ci gaba, ashhadu an la ilaha illallah. Wannan shi irin wannan kiran sallar shine kiran sallar Imam Shafi'i rahimahullah, kuma shine kiran sallar mutanen Makka. Shine nan wabihi qala Shafi'i rahimahullah wa huwa al-adhanul makkiyin, shine kiran sallar mutanen Makka. Wannan galibi su muke yi. Amma ga kiran sallah na uku, kiran sallar mutanen Kufa. Mutanen Kufa sukan yi salo irin na wannan ruwaya ce ta Abdullah dan Mas'ud. Kiran sallar mutanen Kufa kenan. In suka zo za su kira sallah, za su yi kabarbari guda huɗu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine kiran sallar mutanen Kufa. Kuma wannan kiran sallar Abdullahi dan Mas'ud ne, kuma ya inganta. Duk lafzuzzukan da kuka ji akwai wanda ya sha bamban? Babu. Amma kuma kawai salon karanta shi ne kawai.
Saboda haka wannan kila wani zai zo ya yi kiran sallah irin wannan, wani ya ce na ka ji haka. To kun ga kamata in ya kare sai ya maka bayani. Shi gabaki ɗaya abin da yake yi ga nan, a tarbi'u takbirul awwal, ya karanta kabbarbari guda huɗu na farko, sannan wa tasniyatu baqil adhan. Na'am, wannan na huɗu ne na yi ko? Ya kamata ya zama wanda na karanta na huɗu ne. Shine kiran sallar wata ainihi mutanen Basra kenan shi wannan. Amma kufiyun din na uku shine tarbi'u takbirul awwal wa tasniyati baqil adhan. Shi wannan mutanen Kufa yadda suke yin sa shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai su ci gaba da sauran duka biyu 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 za su yi. Bambancin shi da wancan wannan tarji'i na can, shi shahadatan ɗin nan ana yin su huɗu, su kuma sukan yi su biyu. Wannan shine kiran sallar mutanen Kufa. Wannan wancan da na yi na uku a matsayin shine na huɗu ɗin nan shine kiran sallar mutanen Basariyin. Ka haka ne Imam abin da wannan shine abin da Hassan al-Basri rahimahullah da Ibn Sirin, kuma shine abin da mutanen Basra suka riƙe. To duk waɗannan kuma sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ne suka tafi da su, shi yasa maluma suka ruwaito su. Duk wanda kuka ji ya kiran sallah saɓanin ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu, to baya da abu inganta ba. Amma kuma in kuka ji ya irin wannan, to yana da hujja a cikin addini. Allah ya sa mu dace. Sai mu je kuma ga gaba ta gaba. A ma yuqalu inda sama'il adhan, abin da ake faɗa lokacin da ake wato yin ainihi kiran sallah. Wannan an so ga wanda ke jin kiran sallah ya faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, saboda hadisin Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Iza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqulu al mu'adhdhin." Idan kuka ji mai kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. To amma kuma a nan ne sai ya zama bayan an ce ku faɗi irin abin da yake faɗa, sai aka ware irin hayya alal sala, hayya alal fala. Aka samu wani hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya ce lokacin da ake faɗa hayya alal sala, hayya alal fala, sai ku baddala shi da wato la haula wala quwwata illa billah. A matsalar da za mu tattauna a nan shine abin da ya shafi lafazin wato karɓa ma mai kiran sallah. Idan masu kiran sallah suka zama biyu ko uku, wajibi ne ka karɓa musu, ko kuma ainihi wato in ka karɓa mu guda ya isa? Wannan matsala matsala ce wadda malaman usul suka tattauna cewa halil amru yaktadi tikrar, shin umarnin da aka yi faƙulu misla ma yaqulu mu'azzinu, shin yana gwada cewa sai ka kunkuma? To wasu daga ciki suka tafi da cewa lallai dole ne sai ka ci gaba da karɓa ma ainihi masu kiran sallah ko da sun wuce ɗaya. Wasu kuma suka ce a'a, shi umarnin aka ce ka yi kuma ka yi, to shikenan ka ainihi sauke nauyin da ya wajaba gare ka. Sannan na biyu kuma akwai wahala, kuma a ƙa'ida idan akwai wahala, almashaqqatu tajlibu taysir. Idan akwai wahala a ce kila masu kiran sallar nan sun kai bakwai ko takwas, sai ka ci gaba da kakkarɓa musu, suka ce to wannan shi ma akwai wahala a ciki. Wanda dai daga ƙarshe khulasatul qaul shine karɓa, in ka karɓa ma mai kiran sallah ɗaya, to ka riga ka da nauyin da aka aza maka. Kuma amma kuma idan ka karɓa ma sauran masu kiran sallah, to kuma kana samun wannan ladar da aka ambata. Amma kuma ba wata ainihi bai zamo lazimi gare ka ba akan karɓa ma kowane wanda ke kiran sallah. Allah ya sa mu dace. Sai kuma ladubban masu kiran sallah. A malamai sun zaɓi ladubba Waɗanda suka tato su a cikin Alkur'ani da Sunna game da abin da ya shafi kiran sallah. Na farko suka ce mai kiran sallah ya zamo abin nan yana daga cikin abubuwan da aka so mai kiran sallah ya siffantu da su na husnul saut, ya zama yana da sauti mai daɗi, yana da sauti kuma yana ba wai kowane irin abin nan, yana da sauti, kyakkyawan sauti. Amma wannan ana son haka ne, ba dole ba ne, ba kamar da ake a ƙauye ba, sai ya zama ga mutum yana da abin nan, kila ya yi tauri ko kuma ya yi harka ce ta kokuwa, wato katon a ƙauye ne ya iya kuwa, sai ya zo kawai ga muku ya dinga kuwa yana kiran sallah. To wannan bai dace ba. Ga wanda su can ko da sautin su bai da amo kamar nashi, to wannan su ya kamata su kira sallah. Don wannan dai ladabi ne, abu ne mai kyau wanda a ce akwai yana iya abin nan, yana da kyakkyawan sauti, wannan haka ake so. Sannan kuma na biyu, ana son mai kiran sallah wato ya sanya yatsunsa wato ainihi a cikin wato mai ke da suna kunninsa. Abin da ake so kenan, ya sanya wata ainihi wannan manunin nashi a cikin kunninsa, sai ya daɗe kunninsa lokacin da yake kiran sallah. In ya yi haka, kila in abin yana da amo ko kuma in waje ne in yana yi, to wannan kun ga ya sanya abin nan, ba zai ji sautin ba, kuma sautin zai tafi nesa. Wannan yana daga ciki. Sannan na biyu kuma, wanda an wato abin da mai da suna kurma bai jin kiran sallah, amma in ya ga mutum ya yi haka, wannan yana ɗaga bakinsa, zai gane kiran sallah ake yi. Shi ya alamar da shi kurma zai gano. Kun fahimce ni ko? To shi ku kuna jin sauti wanda suke da kunnuwa, shi kuma yana ganin alama ta kiran sallah. To wannan yana daga cikin hikimar da aka ce a yi haka. Saboda haka wannan ladabi ne ga mai kiran sallah. Kuma ana son ya juyar da kunninsa lokacin da yake hayya ala sala, ya juyar da fuskarsa, amma kada ya juyar da gangar jikinsa. Imam Ibn Huzaima ya kulla babi, wato inda yake cewa babun insirafil mu'azzini inda qaulihi hayya ala salati hayya ala fala bi famihi la bi badnihi kullihi. Haka ya kulla babin da ainihi mai zai yi, kamar yake cewa nan zai yi da bakin shi zai juya, ba wato da dukkan jikin shi ba. Sannan ladabi na uku, yi ku ɗauko mutumin da in kuka tambaye shi auqatus salati bai san su ba, saboda ɗaya yana da daɗin murya kawai ko sauti, sai ya zama shi ke kiran sallah. Don haka kowane lokaci cikin kuskure ake. In an ka tambaye shi lokacin da azahar ka kamawa, abin ɗaya zai nuna, agogon shi zai nuna. Gashi kuma Shehu Usman ya faɗa a cikin Ihya Sunna, wannan bid'a ne mutane su rinka kwatanta lokutan sallah da manazil, irin abubuwan nan na gwada lokaci, agogo ko inuwa ko wani abu, bai san su ba. Saboda haka wajibi ne mai kiran sallah ya san wani lokaci, irin wanga lokacin yanzu na bazara, wani lokaci ne azahar muktarinta ke kamawa, wani lokaci ne la'asar muktarinta ke kamawa. Ha kuma in lokacin damina ya shigo, shi ma yana kulawa da waɗannan. Sannan kuma haka lokacin buda, duk dole ne ya zama yana da cewa ya iya yadda aka lisahi, a zauna da shi. In ma bai iya ba, to a haɗa shi da a allaka shi tare da wani ya lazimce shi, wanda zai nuna masa lokutan sallah. Addini abu ne mai sauƙi. Kada mu kula da cewa kamar yadda ake ta faɗa cewa addini yana da wahala, ana sanya ma mutane jin tsoron addini. Wabda Abdulkais sun zo a cikin Sahih Muslim wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya koyar da su addini, ya ce ku je ku karanta, ku gaya mutane addini. Suka koyi sallah, suka koyi wato askar, suka koyi abubuwa na addini. Amma kawai mu mun zo game da wani istinbadi na wani malami, wakila hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubihim mufassala, shikenan ga mutum ya ce sallah baka iya sallah. Har da wani yana ji yana cewa wai Shehu Usman ya ce wato lokacin da zai rasu, Allah gashi ban yanzu ni fara iya sallah kuma mutuwa za ta zo ta ɗauke ni. Kaga wannan abubuwan ba su dace ba. Mutane na irin waɗin kage-kage.
Sai a tsoratar da mutane addini. Addinin nan na da sauƙi. Yanzu mutum zai zo ya zauna yau ɗin nan, annabi ya koyar da shi addini, ce gobe koma gida ka je kai da'awa, koyar da jama'a. To amma mutane sun sa maka ana tura, ana nuna mutane addini na da wahala. Ba ku gane haka nan sai malami ya zo a gidan rediyo yana fatawa, sai ku ji kawai tambayoyin da ake mishi, za ku gane cewa haƙiƙanin gaskiya mutane wato ba su ba addini muhimmanci ba. Allah ya sauka. Abubuwan nan suna ta faruwa. Yanzu kamar misali a ce yadda ake yi in za a yi sallar gawa, sai an lokacin da za a yi sallar ta gawa, wai sannan ne za a faɗakar da jama'a fatihar da kake yi yau. In yanzu kan musulunta ba ka iya salatin manzon Allah jama'a wanda aka haifa, sannan addu'ar da za a yi ma mamaci da kuma addu'ar da za ka wa kanka, a ce wai yanzu in za a sallar gawa sai an dai an ce to raka kabbara ta farko ga abin da za a yi. Kuma wai duk ba mu ga cewa wannan fa lalaci ne yake cin mu ba abin da ba zai wuce a kusan ba ko shi ake yin shi ba, nadir ne yake zuwa yana faruwa, ba ko yaushe ba. Fatihar nan kana yin ta, salatin manzan Allah kuma suna cikin rukunan da ake cikin wannan sallah. Sannan a ce sai an yi maka wannan bayani wai yanzu lokacin da za a yi sallah. To saboda haka irin wannan shi ma bayanai ne wanda suke shigowa. Ina yin wannan bayanin ne saboda mutane galibi abin da ya shafi irin wannan ibadodin namu na yau da kullum ba su cika mai da hankali game da su ba. Sai kuma abu na na'am, manzo Allah ya yi addu'a yake cewa al-imam, manzo Allah na cewa al-imamu daminun wal mu'azzinu mu'tamanun. Annabi yake cewa shi liman damin ne, wato kaman an ɗora masa nauyi na akwai wata mas'uliya da aka ɗora masa wadda kuma abin tambaya ce, amma kuma shi mai kiran sallah shi kuma an ba shi amana. Ashe kamar abin da imam ya magana game da amana, har da mai kiran sallah an ba shi amana. Wata rana wani mutum ya tashi ya kira sallah a masallacin da yake kusa ga unguwarmu, ƙarfe 2 na dare ya kira sallah. To mu dai muna jin shi haka, sai muka ɗora kila caji na mai yawa. Yan sa kun san wani lokaci caji na yawa ga masu kiran sallah. Saboda haka bayan ya kira sallah sai kawai muka ji liman ya zo, kuma bayan minti 15 haka sai aka tadda sallah. An tadda sallah. Mutane da yawa ƙarfe 2 na dare zuwa 2:30 zuwa 3 an ƙare sallah asuba. Sai suna sallah wasu suka zo suka ta, kowa yana duba lokaci, sai da aka ƙare sallah sai liman ya ce, to ai ni ba lihina ne ba. To kun ga wannan maganan manzon Allah da yake cewa al-mu'azzinu mu'taman ko? Wato shi an aminta da ladan ne, ba a tsaya bincike. So da haka shi sa shi liman yana tuhuwa kawai sai ƙoƙari a tadda sallah, saboda ya san cewa ladan yana kulawa da lokaci. To saboda haka yana da kyau ga ladan ya zama mai kula da wannan lokacin, ya zama kuma ya san cewa amana aka bashi. Manzo Allah yake cewa Allahumma arshidil a'imma waghfir lil mu'adhdhinin. Ya Allah, ka shiryar da limamai sannan kuma ka yi gafara ga masu kiran sallah. Ashe masu kiran sallah suna da addu'ar gafara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi da kuma Abu Dawud da Imam Tirmizi, kuma ingantaccen hadisi ne. Sai kuma ladabi na biyar shine istiqbalul qibla. Ana son ladan ya huskanci alƙibla. Sai ladabi na shida, akwai ba a son mai kiran sallah ya yi dolgi. Akwai dolgi iri biyu ne. Akwai dolgin da aka hana wanda ke ɓata ma'ana, akwai kuma dalgin da kuskure wanda aka hana wanda shi kiran sallah ya inganta amma ba a son sa. Akwai wani, kun ga kamar kiran sallan da Bilal yake yi, ashhadu an la ilaha illallah, shin ɗinsa sai ya ce mata sin, saboda mutanen Habasha suna da wato ainihin wahalar faɗin shin. To kuma shi ya koya ne ya ka, don akwai bambanci tsakanin wanda ya koya ya kasa iyawa da kuma wanda shi bai koya ba. Don shi wanda ya koya ya kasa iyawa yana da uzuri, Amma kuma wanda shi bai koya ba, ba shi da uzuri. Saboda haka kiran sallah wanda ke lahani, wanda ke yin dolgi, yana kuskure bayyananne mai ɓata ma'ana, to wannan ba kiran sallah yake ba. Sannan kuma abin da ake cewa ana hawa musulmi a jiɗo kafiri, kun ga shi ma yana da kyau a sahaha shi. Wannan kalma cewa ana hawa musulmi a jiɗo kafiri ba kalma ba ce wadda ya kamata musulmi ya amfani da ita. Sai dai shi iya abin da aka sani, domin duk wanda yake ƙoƙari ya kira sallah, to an san shi yana ƙoƙarin ijtihadi ne wajen yin addini. To kuma in kuskure ya faru, wannan sai ya zama a lura da kyau, me a sababin kuskuren, me ya kawo wannan kuskure. Idan jahilci ne, to kun ga wannan sai ya zama zunubi ne. Idan kuma ya yi ijtihadi kuma aka samu wannan, to al'umma suna da damar za su dakatar da shi in bayan sun koyar da shi kuma akwai wanda ya fi shi ƙwarewa sai ya zo ya yi. Saboda muna jin kiran sallan da yake gudana, jama'a muna ji. Saboda haka irin wannan kiran sallan ya kamata mutane, idan akwai wanda za su tsaya su yi kuma a ɗauke shi da ƙima. Wato nan ne mutane ba su ɗauki kiran sallah yana da ƙima ba, sai a bar ma jama'a, a ce a bar ma wasu waɗanda aka gani cewa kamar su rayuwarsu ta ƙare. Amma kuma mutanen mu tare da haka kuma suna tafiya su shiga cikin ayyuka na samun dukiya da samun ɗaukaka a duniya. Me zai hana a dawo a tantancewa, a samu matasa waɗanda zarata, kamar da ake gogewa a wajen musabaka ta Alƙur'ani da wajen mutala'a ta hadisai, shi ma kiran sallah a goge, a samu wanda suke gogaggu ne, an tace su suma don su zamo suna yin kiran sallah. Na tabbatar da cewa idan akwai kafar yaɗa labarai wadda ɗaya daga cikin wakilanta suna faɗin sunan wato wanda yake masu mahukunta na jiha, bai iya faɗi ba, in ya faɗi yana kuskure, jama'a ana barin shi?
Minti 20.
Na'am, kun ga ba za a bar shi ba. To amma tare da haka kuma muna jin yana yin dolge a wajen faɗin suna Allah, ba mu ɗauki mataki ba. Kuma mataki shine mu horar da matasa su goge, kuma mu nuna musu wannan aikin yana da kima, yana da daraja, aiki ne da ake samun ɗaukaka a wurin Allah. Sai kuma na gaba. Wato ba a son mai kiran sallah shi karɓi jinga, ko a ce akwai allowance da ake ma mai kiran sallah. To wannan kila zan sha ƙalubale ko? So ladannin ana ba su allowance, kuma na ce kuma wannan makaruhi ne su amshi allowance, amma kuma zan yi bayani jama'a, ba ina nuhin alal itlaq wannan magana da aka yi ba tana nan akan cewa lalle makaruhin ba ne haka. A sashen malamai sun yi fatawa suka ce ya halatta ga mai kiran sallah shi amshi allowance a bisa ga kiran sallan da yake yi, amma kuma wato ya zama ba dangane da kiran sallan da ya yi ba, sai dan lokacin shi da an ka amsa ya zama bai da lokacin da zai je yi wa kanshi hidima. Mun fahimci jama'a? Idan aka ce ladan ya zauna ya bar zuwa gona kuma ya bar yin kasuwanci, ya kiyaye da lokacin sallah, to wannan jingar da za a bashi allowance ɗin ba ana biya ne don kiran sallan da yake ba, amma ana biya ne saboda lokacin shi da an ka yi amfani da shi aka hana shi wa kanshi hidima. Kila mun fahimta. Amma dan ya ce bai kiran sallah sai an biya shi, to wannan shi laifi ne. Kuma shine malamai suka wa kansu suka ce to yanzu sai mu duba mu gani, idan mai kiran sallah shina da wato gwargwado sana'ar shi, kila kusa ga masallaci yake yin sana'a, ko kuma yana wani aiki wanda bai shafi wato kamar bai kwashe dukkan lokacinsa, kila aikin shi da zai yi bakin shi ƙarfe 11 ko 11:30 zuwa 12, da bakin 12 ya ƙare aikinsa sai ya dawo.
Na san wani mai kiran sallah wanda aka sa shi a matsayin kilina, da ya tafi da safe ƙarfe 10 zuwa 11 ya ƙare abinci sai dawo. To kun ga shi wanga yana da cikakken lokaci, yana da cikakken lokaci wanda zai wa addini hidima. Don ba a bashi komi ba, to ba a cutar da shi ba, saboda sai ya ƙare hidimar shi ta duniya, sannan sai ya dawo ya ci gaba da hidimar addini. Amma in an bashi wani abu, an kyautata, amma dai shi ko ba a bashi komi ba, wannan ba laifi. Amma wanda ake maganan a biya shi shine wanda wato an kasa aiki kuma aka hana shi shi wani aiki sai wannan, kuma ba a bashi wani abu ba, to wannan an yi laifi. Sai kuma na takwas, an so ga wanda ya kira sallah wato ya zauna tsakanin kiran sallah da iƙama, wato saboda manzan Allah ya faɗa cewa baina kulle adhanaini salatun, tsakanin kowane kiran sallah da iƙama akwai sallar nafila. Amma kuma ga na uku sai manzan Allah ya ce liman sha, ga wanda ya so. To kenan ba a son da an kira sallah a tayar da sallah. Ana son mai kiran sallah ya dinga ba da lokaci, kada ya zo ƙurarren lokaci. Ya san ana tadda sallah ƙarfe 1:30, sai ya zo ya kira sallah ƙarfe 1:28, saura minti 2, yana ƙari kiran sallah sai a tada sallah. Shi dinga zuwa cikin lokaci wanda zai ba da dama ta jiran jama'a da kuma sallar nafila da wasu askar kamin a zo a tada sallah. Kun ga dama daga ladan ake samu haka. Idan aka samu ladan mai himma, zai shigo cikin lokaci kuma ya kira sallah cikin lokaci domin jama'a su zo a yi sallah a cikin lokaci. A na'am, sura minti 5 ka kuji to. Sai kuma a matsala ta gaba ita ce mashru'iyyat taswif, wa huwa qawl as-salatu khairun minan nawm. Shine wannan abin da aka ci gaba da takaddama a wurare daban-daban, hata yanzu ma irin wannan takaddama tana faruwa cewa a ina ake sanya as-salatu khairun minan nawm. Wannan kuma bayani ya gabata, in kuka duba ciki, lura da lokaci, akwai bayanan malamai da suka tabbatar da hadisi kuma ya tabbata game da as-salatu khairun minan nawm ɗin nan ana yin shi a kiran sallah na farko a lokacin sallah asuba. Sannan kuma akwai hadisai cikin wannan makala din wanda suke ƙarfafa wannan magana da na faɗa. Sannan abu na gaba kuma, na'am, wannan shine game da wato. Sannan akwai matsala guda da nake son ambata nan. Idan mafi yawan ladanni, wasu daga ciki suna ganin shi kamar ba sunna ba ne a lokacin da ya zama akwai ana yin ruwan sama ko kuma tsananin sanyi ya tsananta, to addinin Musulunci yana kiyayewa da masalih. Akwai kiran sallah da ya kamata, nau'in kiran sallah da ya kamata a yi irin wannan yanayi. Ladan idan ya zo bayan ya ce ya yi shaida guda biyu, to in ya zo ba zai ce hayya ala salati ba, sai dai ya ce ala sallu fil rihal, ala sallu fil rihal. To in yayi wannan zai nuna ma mutane cewa kowa ya zaman shi gidan shi ya yi sallar shi, saboda ba a so ya shigo cikin caɓo ya faɗi. Wani dattijo ne, in yayi wata talalabiya sai ya kare. Kuma gashi Allah ta'ala na faɗin wala tulqu bi aidikum ila tahluka, ga kuma faɗin Allah yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wato wannan duk Dalilai ne masu nuna cewa lallai kuma gashi ya faru a zamanin Manzon Allah, ya ba da wannan dama. Shi ma yana cikin waɗannan matsalolin da ya kamata mu tattauna. Ba mafi yawan ladanninmu in za su yi irin wannan cikin sanyi sai a yi ta yin haka. Akwai wani lokaci wani zai baro gida ne, wani ya baro gida ne ya zo masallaci, sai wani ya caka mai yuka, ashe na neman sa. Kun ga kuma Allah sai ya sa dai akwai kingin kwana, amma inda ya sa mai yuka ɗin nan bai tunanin zai rayu ba. To masha Allah. To sai kuma gaba ta ƙarshe, bidiyo'in da mutanen zamani suka aiwatar. Akwai wasu in suna kiran sallah za ku ji suna zuwa da wasu abubuwa. Mai kiran sallah in yazo zai kiran sallah sai ya ce ehem ehem, Allahu akbar. Kuma malamin sunna ne, kuma yana sai ya yi wannan. Wani zai zo kuma zai yi cika, zai yi ikama, sai ce a cika sahu a daidaita, a cika sahu a daidaita. To akwai wasu yara za ku ga wani lokaci suna sallah, saboda shi mai kiran sallah ana kiyayewa da abubuwan da yake faɗi, sai ku ga su ma in za su yi ikama sai sun ce a cika sahu a daidaita, suna zaton wannan lafzin yana cikin kiran sallah. To saboda haka wannan yana daga cikin bidiyo'i da ba su dace ba. Sannan akwai abin da suke cewa na hayya ala khairil amal. Mutanen Misira kenan su suke faɗin wannan. In aka ƙare ana kiran sallah sai a ce, sai an ƙare kiran sallah sai a ce hayya ala khairil amal. To haka su ma nan za ku ji lokacin iƙaman mumu abin da ake cewa a sallah ta zo, liman ya zo, kowa ya jinkiri ya ji iƙama. Saboda haka sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar. To wani zai zaci wannan duk bai dace ba. A wannan kuma ya shafi 'yan Shi'a, suna cewa ashhadu anna Aliya waliyallah, waliyullah. Abinda suke cewa kenan su ma a cikin kiran sallar su, shi ma wannan bai dace ba. Wannan wurin 'yan Shi'a kenan. A sannan da karatun bismillah, wani kawai ma sai wani zai karanta, zai kiran sallah sai ya ce Allahumma inni nawaitul adhan, bismillahir rahmanir rahim. Wani sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni nawaitul adhan, sai shi yi kiran sallah. So duk waɗannan yin bismillah wurin abin nan bai dace ba. Sannan wa raf'u sauti bis salati ala nabi, an hana ana ƙare kiran sallah mai kiran sallah shi daga sauti da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai kuma wajen karkata sauti kai inda ake hayya alal falah, wasu suna ɓoye falah ɗin nan, sai ku ji sun ce hayya alal falah. To wannan duka bai dace ba. Kuma ba ina magana akan waɗanda suke karatun ne su suke yin haka. Aqulu ma tasma'un wa barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min al ayati wa dhikril hakim. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Wato tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, na zauna na nan bisa ga ƙarfin hali da jimriya, saboda wanga da kuka gani na malami nana ya karanta san a aji a shekarar 1991 zuwa da 94 muna tare da shi, ina ƙarƙashin karantarsuwarsa a makarantar Shehu Shagari College ta nan Sokoto. A karmakallahu, Allah shi ƙara marayuwa albarka. Saboda haka zama na nan kusa gaskiya ƙarin hali ne kawai. Sannan ga kuma mai gidana ta hanyar mulkin ƙasa, shi ma kun ga to kai garan. Saboda haka duk dai sai na rasa yadda zan yi. Saboda haka kalmomi uku na zan ambata game da abin da ya shafi wannan fefa. Na farko dai, kame in huɗe su, ina addu'a ga shi mai fefa, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya da shi cikin faɗi da saurare, kamar yadda mai Izziya yake cewa da mai faɗi da mai saurare sharikanina fil khairi. Saboda haka muna fatan haka. Abu na farko wanda zan yi magana a kansa, ta'arifin da malam ya kawo na al'azan. Waton ya nuna mana cewa shi al'azan I'lanun ne bidukhuli waqtis sala, ala sanarwa ce da shela da yekuwa game da cewa lokacin sallah yayi. To amma kuma bi niyyati ta'abbudi, duk malam ya haɗu mana wannan da niyyar bauta, saboda in baka yi da niyyar bauta ba, ka yi da niyyar ɗaya a jiya ma sautin ka ko abin da ya kama da haka nan, la ajara, Allah shi kare. Saboda haka wannan shine babban abu. To da kasancewa ta ibada na da kuma ana sanar da mutane shiga lokacin sallah yayi, to wannan shi ya nuna cewa lalle sallah tana da muhimmanci, don duk lokacin ta ya sake jaddada ma mutane cewa kuma lokacin ya sake dawowa. Azuhur ta yi an faɗi, la'asar ta yi an faɗi, haka da sauran salawatul khamsu guda biyar. Saboda haka wannan ya nuna mana muhimmancinta. Wani ya rubuta a littafi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai Yahudawa cikin al'ummatai. Sai aka ce, "Ya Rasulullah, su wane ne Yahudawa cikin al'ummarka?" Sai yake cewa duk mutanen da aka yi kiran sallah suna ji, aka yi iƙama suna ji, kuma ba su da uzuri na shari'a, kuma aka yi sallah ba da su ba, sai ce to waɗannan su ne Yahudiyawan al'ummata. Abin da yasa nace wani mai littafi ya rubuta, saboda hadisi ne wanda yake lam aqif alaihi, amma dai akwai tahziri da kuma nuna muhimmancin kiran sallah cikin wannan magana. To abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, cikin ladubban kiran sallah da mallam ya kawo, ya kawo mana wata nukuda, ina sa ran ko ta shidda ta, adamul lahani fil azani. A yi ƙoƙari a kiyaye lahanu, dolge, kure a cikin kiran sallah. Ya ce har ya kawo mana lahanu ɗin nan ya kasu kashi biyu. Akwai lahanu wanda yake shine, ya ce dunkule dai abin da aka nuni da lahanu shine mukhalafatul qawaid al arabiyya, a saba ma ka'idodin da larabci na aza, saboda al arabiyyatu min addini, arabiyya tana daga cikin addini, duk an ka saba mata to za a samu saɓani, saboda da ita ake bauta ma addini, saboda falalarta da ingancinta wanda ta tsere ma sauran lughat na duniya al'alamiya, saboda ita ce luga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce luga Alqur'ani, ita ce lugatu ahlil janna fil janna, Allah ya sa muna ciki. Saboda haka in an ka saba ma ka'ida ta za a samu matsala. Sai ce kuma sabawa ta kasu kashi biyu. Akwai sabawa wadda take mamnu'a, wadda take tana canza ma'ana. Sannan akwai wadda take wato ba ta canza ma'ana amma tana nan da karhanci, amma kiran sallah ya yi. To malam bai yi ƙarin bayani ba, saboda haka zan ɗan ƙara ga ɓangare guda, shine allahanul mamnu, lahani wanda an ka hana, wanda ya saba ma qawaidul arabiyya. Mai Izziya ya kawo daga ciki, ya ce akwai ishba'u ba'i, ƙosar da ba wajen Allahu akbar. To har yanzu ana samun wasu daga cikin ladanan mu suna yi ne wannan. Hadha hada'un azimun sha'i'un bainan nasi. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye shi. Ba a cewa akbar, sai dai ka ce Allahu akbar. Duk wanda muryar ka ta yi daɗi, Allahu akbar, bai aikin banza na, daɗin banza na, duk ka lalata al'amari, ba ɗina da ka ce ka ɓata. Saboda haka sai an kiyaye da kyau. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin dolgin da an ka hana. Amma akwai dolgin da ba a hana ba, shine ishara ga waɗansu wurare. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ka zo wajen ashhadu na farko, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ga na biyu ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Wannan babu illa gare, saboda bi ka nuna wato ka guda ya halba sama, guda ya jiɗo ƙasa. Wannan na ɗan tuna kaɗan daga cikin wani kwas da mun kai a Tambuwal a 1980 da wani abu na limamai da ladanai masu kiran sallah sun koyar da mu wannan. Saboda haka kabbarori na biyu kana iya gamewa, abin da ashhadu biyu ka halba su sama, ashhadu na biyu kuma sai ka sassauto su ƙasa. Ina fata an gane, su masu kiran sallah sun san da wannan. To irin wannan to babu illa gare shi, wata ishara ta na cewa wannan ya yi sama, wannan ya yi ƙasa. To sai abu na uku wanda zan takaituwa gare shi, wanda yake kamar tambaya ta zuwa ga shi mai ainihin paper, mai wannan takardar. Waton ya kawo muna bayanai na saɓani da yawa a cikin kiran sallah da ma wasu abubuwa da har ita wajen hayya alas abin nan, salatu khairu minan nau, to da sauransu. To mun sani cewa saɓani yakan zo kashi biyu. Akwai saɓani ga wanga ga wanga, amma duk sun yi daidai. Akwai saɓani ga wanga ga wanga, amma wanga ya fi.
Akwai saɓani ga wanga ga wanga, amma guda mai ingantacce na, guda ku ba ingantacce ba ne. Misali asad abin nan, misali alqabdu wal wada'u, kun ga sun ɗan sha bamban. To amma duk wanda kai yayi wajen sallah, wajen ɗora hannun dama bisa ga hagu, ka shimfiɗa bisa ga ƙirji, ko kuma ka damƙa ka riƙa. Kun ga waɗannan daban-daban suke, to duk iri guda ne. To wannan babu saɓani duk wanda ka yi. Sannan akwai saɓani wanda zai zo ga abu kamar a ce kamar wajen ƙablu ɗin da sadalu. Wannan ruwaya ta zo da azawa ga ƙirji, wagga ta zo ga ciki, wagga ta zo ga cibiya, wagga ta zo har ƙarƙashin cibiya, duk akwai ruwaya ta zo da su. To kaga wannan an san ga wadda ta ita ce ɗorawa a ƙirji. To nan malam ya kawo muna wajen as-salatu khairu minan naumi wanda ake yi ga kiran sallar subahin, kuma shi ya nuna mana aka fara yi kamin kira na biyu. Shin to wanga da aka ba a fara da shi ba, shi mun kaso mallan da ya dan tantance muna, ko dai ya faɗa mana cewa da yin haka nan da yin wancan duk ɗai, ko kuma kila wancan yahi ko wannan yahi. To shi mun kaso mallan ya dan ƙara mana bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.